نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 18 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 17 watan biyu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Sheikh Ustadu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 64 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata mun kammala al-mabhathul khamis, mabahasi na biyar da malam ya kawo na wato wani yunƙuri da aka samu da ƙoƙari da aka samu na wasu jihad ko wasu jihad juhud na mu'assasat da aka samu da kuma na wasu ashkhas waɗanda aka samu waɗanda suka yi hidima masunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ya rarraba su garuruwa daban-daban. Ya fara da ƙasar al-mamlakatul arabiyyatu saudiyya har ya kai mu zuwa ga ƙasar biladul Hind, wanda daga nan kuma ya ambaci juhud na mu'assasat da kuma wasu jami'at islamiyya waɗanda suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ala ra'siha aljami'atul islamiyya bil Madinati al munawwara. Wannan suna daga cikin wanda suke kan gaba waɗanda suka yi tahqiqat na littattafai da yawa na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau za mu tashi kan al-mabhathul khamis, at-taqniyatul haditha fi sunnati an-nabawiyya. Eh, mun kammala al-mabhathul rabi' ko? Okay, muka ce nace mun kammala al-mabhathul khamis. A wannan kuskure ne, wanda kusan shine mabhath na ƙarshe a littafin. To malam zai yi bayani akan abin da ya shafi at-taqniyatul haditha fi sunnati an-nabawiyya, wanda akwai wasu baramij, wasu programs da aka yi na technical na wasu abubuwa da suka shafi ilimin hadisi, wanda shi ma hidima ce ta wani ɓangare da aka yi wajen yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sauƙaƙa mu wanda suke ba za su isa zuwa ga littattafan da aka wallafa ɗin ba, sai ya zama za su iya mallakansa ta hanyar wayoyinsu ko kuma ta hanyar laptop. Idan mutum Allah ya mallaka masa, sai ya mallaki adadi mai girma na littattafai. Amma sai dai kuma kamar yadda muka sani, kowane irin abu da za a zo da shi na zamani yana da irin nashi salbiyat ɗin, wato akwai abubuwa da suke da za ka same shi na illoli ta wani ɓangare da suke da shi. Amma dai musamman yanzu da muke cikin zamani na rubuce-rubuce, musamman fannoni mabambanta na ilimi, musamman waɗanda suke karatu a jami'o'i wajen rubuta project, hakan ya ɗan sauƙaƙa musu sosai wajen rubuta research na masters ko PhD ko kuma abin da ya shafi digiri da mutum yake yi. To malam yake cewa zai yi bayani akan su waɗannan takniyat wanda suna da mahimmanci sosai, amma kuma kar ɗalibin ilimi ya bari waɗannan abubuwa da aka kawo na zamani ya zama sun ɗauke shi daga kan asali.
Asali shine littafi, domin su wayannan takniyat ɗin abubuwa ne wanda suke suna iya yaudaranka, za su yaudare ka su baka wani abu wanda yake ba daidai ba, ko kuma ya kasance daidai ɗin ne amma wata rana kana tare da abun sai ya ƙone ko ya babbake, ko kuma virus ya shiga ciki ya tarwatsa komai, kaga daga nan kuma ka rasa, babu su. To shi yasa ɗalibin ilimi ba zai dogara da irin waɗannan abubuwan itimadi kulli gaba ɗaya ba, dole zai kasance yana isti'ana da kuma littattafai. To shine malam yake cewa istata'a ahlul ilmi fil asr al hadir ay yuwadhifu wasa'il at-taqniyati al haditha fi khidmati sunnati an-nabawiyya. Yace malamai a wannan zamanin sun yi ƙoƙari wajen su ga sun kawo wasu hanyoyi wanda suke za a isa zuwa ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke masu hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa ala ra'siha ma yurafu bil hasubil ali. Yace akan gaba akwai laptop, ya ce al computer wa shabakatul ma'lumat al ankabutiyya al internet, da kuma wato yanar gizo, wannan internet wanda shi ma wani guri ne wanda ake bincike kai tsaye, zai baka hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani hadisi da ka nema yanzu kana saka shi a intanet da ka same shi. Wanda intanet ya fi sauƙin samun hadisi fiye da su baramis da ake sakawa na kwamfuta. Saboda shi duk wani program da za a ɗora maka a kan laptop na abin da ya shafi irin waɗannan littattafai, galiban in har za ka yi bincike a kai, to dole ya kasance ka haddace lafazin daidai da daidai yanda yake a rubuce a littafin ka rubuta shi. In ba haka ba kuma ba zai taɓa kawo maka ba, ba za ka taɓa samu ba. Saɓanin intanet, intanet duk lokacin da ka saka masa ko lafazi ɗaya ne, zai yi ƙoƙari ya nemo duk inda wannan lafazin yake ya kawo maka, sai ka zaɓi wanda kake so a ciki. To shi ne malam yake cewa waɗannan abubuwa guda biyu su ma sun taimaka wajen hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa laqad zaharat kathirun min al-baramij al-hasubiyya, ya ce akwai baramij da yawa na laptop da aka yi, allati tanawalat al-hadith an-nabawi sharif riwayatan wa diraya, wanda aka yi su fanni na ilimin hadisi wajen abin da ya shafi riwaya ko kuma ilimi na fikihu na wannan hadisan. Wa tanawalat ilma ar-rijali wa ilma al-mustalah wa ghayriha min ulumi sunnati fi mawsu'at. Yace sun yi bayani sosai akan abin da ya shafi ilimi na rijal da kuma ilimi na mustalahul hadith da kuma wani daga cikin ilimuka na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace cikin wasu mawsu'at ja'alat al-wusula ila kutubiha wa masadiriha ghayatan fil yusri was suhula, ta yanda idan kana so ka isa zuwa ga littattafan zaka samu sauƙi wajen isa zuwa gare su. Akwai inda zaka iya bincike akan littattafan da duk inda abin da kake nema ya zo a cikin wannan baramij ɗin. Akwai inda kuma za ka shiga ka buɗe littafin da kake so, iya ma'alumat ɗin da suke cikin littafin kake nema. Yanzu misali, mutum ne ya baka aiki ya ce yana son ka nemo masa tarjama na rayuwan Abu Huraira. Misali, Abu Huraira za ka samu tarjamansa a cikin Siyaru a Alamin Nubala da wasu littattafai, duk za ka samu tarjamansu a ciki. Amma kuma me idan ka je ka ɗauko shi ba daga mahallinsa ba. Abin da ake so tun da sahabi ne, ka je ka ɗauko shi daga cikin littattafan da aka wallafa na sanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali al-Isaba na Ibn Hajar, al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, ga su Usdul Ghaba na Ibn al-Athir da sauransu. Kenan ko da za ka tambayi laptop ɗin ka saka masa ya kawo maka, akwai inda ya fi kamata ka koma ka ɗauki na wannan gurin. Shi yasa yana daga cikin abin da yake da kyau A fanni na ilimin hadisi, duk abin da mutum zai ɗauka, to ya ɗauko shi daga asalin mahallinsa. Don wannan shine yake nuna cewa tabbas mutum ya san abin da yake yi. To shine malam yake cewa wa nahnu fi hadha al-mabhath la nuridu tafsil al-qawli fi asma'i tilka al-baramij wa sharikat at-tabi'ati laha. Yace a nan ba wai za mu yi bayani akan su wayannan baramij da aka kawo ba ne, ko kuma wayanda suke sharikat, wato kamfani da suka hahaɗa irin wayannan baramij ɗin. Malam ya ce ba zai ta koro su ba ne a nan, saboda suna da yawa. Wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, kuma kullum ƙirƙiro su ake yi. Malam yake cewa ba wai za mu yi ta koro su ba ne. Yace ko kuma mu yi ta wa naqdiha wa taqyimiha, ko mu yi ta ƙoƙarin naƙadin su waɗannan baramij ɗin, ko kuma ƙoƙarin taqyim nasu, mu ba su wani daraja da suke da shi wajen yabo ko kuma rashin yabo. Wa illa zai yi bayani ne kawai akan irin hidima da suka yi wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa zai iya kuma taɓa wani ɓangare na abin da ya shafi naƙadi ɗin, saboda illoli da suke da shi. Shi yasa ba kowane abu ba ne ake son ɗalibin ilimi ya kai kansa zuwa gare shi, sai lokacin da ya san su asalin usul ɗin. Yanzu misali, kawai kana da Maktaba Shamila, sai wani ya zo ya tambaye ka, wane kana da Sunan na Ibn Majah? Ka ce eh, ina da shi. Sai ya ce da Allah ba ni aro, sai ka ɗauko masa laptop ka buɗe, ka ce gashi na a ciki. Baka da shi, baka da Sunan na Ibn Majah. Saya littafin za ka je ka saya, yayin da ka mallaki littafin yana nan a hannunka, to a wannan lokacin kana da shi, amma wancan ba naka ba ne. Yau lokaci guda ɗaya virus, wani mummunan virus in ya zo ya tafi da shi, shikenan. Ko ba za ka ce virus ya sace ma littafi ba. Yawa, saboda dama ba naka ba ne. To shi yasa yana da kyau ko da za ka yi itimadi da wancan, ya zama kana da asuli ɗin. Ta yadda duk lokacin da ka kalli wannan za ka duba wancan, ka tabbatar da ma'lumat ɗin cewa daidai ne. Domin yanzu za ka samu littafi an yi ta haƙiƙinsa, amma idan yana kan Maktaba Shamila, wani ba dole ya kasance yana kan wannan tahqiqi na wannan malamin ba. Dan wasu ta'aliqat da aka yi a ƙasan wasu duk ba za ka samu ba, tare da cewa wasu akwai ana samu. Amma littafai da aka wallafa su aka yi tahqiqin su a littafi, an fi samun ma'lumat da yawa na littafin akan littafin da aka zo aka ɗora shi akan wani maktaba ko wani baramij na zamani. Tunda wayanda suke ɗora abin akan wayannan baramij ɗin so da yawa ba mutakhassisun ba ne a wannan fannin. Zaka samu shi dai ya ƙware kawai wajen rubutu a laptop, sai a ce to wane rubuta mana kaza. Kenan ko da ya ga wani abin da ba daidai, wani ba dole ya iya gane kuskuren ba. Tare da cewa ana samun muraja'a na malamai da yawa, wasu za a ce sun raja'a kaza, amma kuma kurakurai suna iya faruwa. Domin wani lokaci idon mutum yana iya ganin wani abu kuma bai fahimci cewa kuskure ba ne, yayin da waninsa kuma zai gani ya fahimci kuskuren. To shine malam yake cewa falaysa hadha huwa al-murad, bal al-murad al-an huwa ilqa'u ad-daw'i ala fawaid hadhihi al-baramij bi nahwin 'am. Yace ba abin da yake nufi ba kenan, abin da yake so shine yayi bayani akan wa'annan baramij din, akan fa'idodin su a kawai a dunkule. Yace wa jawanibul qusuri fiha, da kuma ta inda suka gaza, ma bayani dawabit as-sahiha fi ta'amuli ma'aha, da kuma yadda ɗalibi ya kamata ya yi mu'amala da irin wayannan baramij din. Yace awwalan fawaidul baramij al-hasubiyya fi khidmati sunnati nabawiyya. Yace fa'idodi na baramij na laptop wajen hidima mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa yumkin talkhisu fawaid al-baramij al-hasubiyya fi khidmati sunnati nabawiyya min khilal tali. Yace za mu iya yin bayani akan fa'idodin cikin abubuwa masu zuwa. Na farko akwai alwusulu sari' ila al-ma'lumat al-hadithiyya, wato zaka isa cikin gaggawa zuwa ga abin da kake nema na ilimi na hadisi. To kana neman hadisi, La'alla hadisin kana neman wane ne ya fitar da wannan hadisin. To kai tsaye kana ɗora masa zai kawo maka littafan da aka fitar da hadisin. La'alla ya kasance wani daga cikin malamai ya fitar da hadisin amma ba da lafazin da ka ɗora ba, to ba za ka gan shi ba ciki. La'alla hadisin in lafazin Imam Muslim ne, to in ka ɗora ba zai kawo maka cewa Bukhari ya fitar da hadisin ba. Bukhari ya fitar da shi amma za ka samu ba da wannan lafazin ba. To dole lafazin da yake cikin Bukharin sai ka ɗora masa. Ga isnadin, kana so ka yi bincike akan isnadin, to za ka bibiyi ruwat ɗin ɗaya bayan ɗaya kana bincike a kansu. Su ma haka akwai hanyoyi mafi sauƙi a cikin baramis ɗin wanda ba sai ka buɗe wasu kutubul jarh wa ta'dil ba, kana buɗe wani feji kana ɗora sunayensu zai kawo maka duk maganganun malamai a kansa. To duka wannan yana daga cikin fa'idodi malam ya ce da mutum zai samu. Haythu sahalat hadhihi al-baramij ar-ruju' ila al-masadir wal wuquf ala al-marwiyat. Yace ya sahala wa mutane me da su wajen masadir na ilimi da kuma su tsaya akan yanayin inda aka rawaito waɗannan hadisan. La'alla hadisin ka san shi a Bulughul Maram ne ko a cikin Riyadus Salihin. To daga sa shi a wannan zai mai da kai zuwa ga asalin usul inda aka samu wannan hadisin aka fitar da shi. Yace wa takhrijul ahadith wa aqwalil ulama, zai maka takhrijin hadisai da maganganun malamai. Wa ma shabaha dhalik bima la yumkin wasfuhu. Malam ya ce da abin da ya kama da wannan, na abin da ba zai iya a ce duk ya iyakance maka wajen siffanta su ba yanzu. Fama in yada'u al-bahith usbu'ahu ala lawhati mafatih al-hasub wa qad haddada talibatahu. Malam ya ce daga lokacin da shi mai bincike ya ɗora yatsunsa akan keyboard, yana ɗorawa kuma ya iyakance abin da yake neman. Domin yanzu misali in ka buɗe Maktaba Shamila, akwai kutubul ahadis, akwai mutun na hadisai, akwai ulumul hadis, akwai kutubul aqida, akwai kutubul tafasir, kutubu ma'ajimil lugha, akwai kutubul tarikh, kutubul siyar. To a wanne za ka yi bincike? Shin za ka yi bincike akan sira ne? In kan sira ne, to he ka ja kan shi kan sira ɗin. Akwai inda zai zo zai ce maka almajmu'a kulliha. Kenan kana nufin duk littattafan da suke magana akan sira aka rubuta su a fannin sira, kana so ka yi bincike a kansu. To duka zai ja layi a kansu. Idan kuma kana son duk littattafan ne kowane fanni, sai ka sa majmu'a na kutubul baramij kulluha. To a lokacin duk zai ja layi a kansu. Ya ɗauki tsawon lokaci yana maka bincike, duk sai ya binciko maka littattafan da suke cikin baramij ɗin gaba ɗaya. In kuma littafi ɗaya kake so, sai ka ɗauko littafin, akwai inda za ka shiga a ciki sai ka yi bincike. In akwai zai nuna maka, in babu ma zai nuna maka. Zai ce maka babu wani abu mai kama da abin da ka faɗa a cikin wannan littafin, sai baka amsa cikin gaggawa. To shine malam yake cewa matuƙan ka iyakance abin da kake nema a littafin, yanzu zai nuna maka amsan abin da ka zo kake nema ɗin. Yace hatta ya kifa alal ma'luma halan fi waqtin qiyasi ba'da an kana qadiman yufattishu al-layali wal ayyam min ajli al-wuqufi ala riwayatin sharida. Malam ya ce cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka samu wannan abin da kake nema. Bayan a da a baya mutum zai ɗauki darurruka da kwanaki yana bincike kawai domin wani kalma ko wani hadisi. Yace aw qawlu li'alimin la yurafu makanu, ko kuma ka karanta maganan wani malami, amma kana so ka gane a wani littafi ya fitar da wannan magana. Yanzu misali ka karanta magana na Ibnu Taymiyyah, an ce Ibnu Taymiyyah ya fitar da wannan magana, to kana son ka gane a wani littafi ne magana. In ka je yanzu misali Maktaba Shamila, akwai waje da aka ware kawai na iya zallan littafan Ibnu Taymiyyah. Akwai kutubu Ibnu Taymiyyah, akwai na Ibnu al-Qayyim, akwai na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, akwai nasu. To irin waɗannan sai ka yi tahdidin iya littafan Ibnu Taymiyyah, ka ce za ka yi bincike, kana son ka gane wani littafinsa ne aka fitar da wannan magana. La'alla wani ya danganta wani magana ya ce Ibnu Taymiyyah ya ce, kai kuma sai ka ji maganan ya yi wani iri, sai ka ce bari ka koma ka yi bincike, shin Ibnu Taymiyyah ya faɗi wannan magana?
Sai ka koma ka rubuta ka ga bai kawo maka ba. To da Allah yana iya kasancewa in dai baka yi kuskure wajen rubutu ba, domin dole sai ka koyi. Akwai misali shi laptop, rubutu na laptop, akwai haruffan da suke su ba a haɗa su da kalma, amma kuma wajen rubutu ba a sa wani space tsakaninsu. Yanzu misali kamar nan da ya ce wal ayyam, idan ka zo wajen rubutu sai tsakanin wawun da al'ayyam ɗin nan sai ka saka space a gurin, to ba zai baka amsan ba. La'alla a cikin littafin akwai wal ayyam ɗin, amma kuma space da ka saka zai nuna maka babu wannan, saboda ba haka yake rubuce ba a ciki. Yanda yake rubuce wawun ɗin tsakaninsa da al'ayyam ba space, saboda kai ma haka za ka rubuta, to kai tsaye zai kawo maka shi. Amma yanzu in muka duba misali ba'da an kana qadiman, ba'da akwai space tsakaninsa da an, haka da an da kana duka akwai space, to in ka rubuta shi haka zai kawo. Amma yayin da misali ba'ada da an baka sa space ba, to ba zai nuna maka babu wannan jumlan gaba ɗaya a cikin wannan littafin. Wannan yana daga cikin fa'ida na su wa'annan baramis ɗin. Malam ya ce na biyu, alhusul ala ma'lumatin yas'ubu al-husulu alaiha an tariq al-bahth al-yadawi at-taqlidi riwayati ba'd ar-ruwati an ba'd ala wajhi al-khusus. Malam ya ce zai sauƙaƙe maka wajen isa zuwa ga wasu ilimummuka da kake nema, wanda zai baka wahala wajen isa zuwa gare su in ka ce bincike za ka yi na takarda. Za ka ɗauko littafi ka yi ta dubawa, ka yi ta dubawa, ka yi ta dubawa. Sai dai dama abin da ɗalibin ilimi ya kamata ya yi shine kana da littafin. Yanzu misali Siyar A'lam an-Nubala ne, kana da shi wajen volume 30, wanda ya kai volume 30 littafin, wanda akwai nusakh da suke volume 18. To sai kana son ka yi duba wani abu a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To a lokacin abin da ya kamata ka yi, sai ka shiga cikin baramis ɗin, sai ka tambaye shi. Kai tsaye zai kawo maka, la'alla ya ce wannan an kawo tarjamansa a waje kaza. Kaga kai tsaye ka san mujalladin da zaka je ka ɗauko. La'alla zai faɗa maka mujalladin. Kai tsaye ka san me, to ga mujalladin da zaka je ka ɗauko. Yayin da in bai faɗa maka ba kuma, la'alla ka yi ta yawo kenan kana nema. Wajen volume 30 sai ka rasa da wanne zaka fara to. Amma idan ka tambaye shi sai ya baka amsa, ya ce ga mujalladi da yake, kuma misali ma ya faɗa maka feji, domin yana faɗan pages duka, da feji da mujalladat duka yana faɗa. To zaka in ya baka kai tsaye ka san mujalladin da zaka je ka ɗauko. To abin da ya kamata irin wannan ya kasance wa ɗalibin ilimi kenan, ba wai ya zama ya yi itimadi da shi itimadi kulli. Ka zo kana kafa ma wani hujja kaza kaza kaza, sai ya ce a ina? Ya ce a cikin littafi kaza da kaza. Kawo min littafin, sai ka ɗauko Maktaba Shamila ka buɗe masa ga gurin. Duk wanda yake neman gaskiya tabbas in ya gani zai karɓa, amma kar kai ya zama wannan shine madogaranka, domin wata rana makamin naka babu shi, zai ɓace, zai tafi ya barka. Yanzu ko sace-sace ne, satan littafi yana da sauƙi akan satan, misali yanzu kamar satan laptop. Yanzu laptop ɗin abin sata ne, yanzu da wani yana gani zai ɗauke, yayin da kuma littattafai ne sai dai ya gani kawai ya bar su. Wanda in ma irin wayannan masu sace-sacen nan ne, duk littafi a gurinsu Ƙur'ani ne. Duk wani littafi ya gani kawai Ƙur'ani. Yawa, ba wani littafi kawai a wajen sai Ƙur'ani. Yanzu inda zai shiga ɗakinka ya ga littattafai wajen guda 100, sai ce ya za ka tara ƙur'anai guda 100 haka ba ka karanta, me za ka yi da su? Eh, za su iya haka, su ɗauka su je su ba da sadaka, su ce ai ga ƙur'ani. To saboda haka malam ya ce yana daga cikin hanyar da zai baka sauƙi wajen isa zuwa ga binciken da kake yi, yayin da inda hannu za ka yi binciken zai wahalar da kai. Ya ce kamar riwayan wasu daga cikin marwaita da suka yi, kana son ka yi bincike a kan riwayansu ɗin, malam ya ce kai tsaye zai sauƙaƙe maka wannan. Bayan nan yake cewa na uku akwai taisirul jam'i wal muwazanati Wal muqabalati bainar riwayat. Idan kana son ka yi muqabala tsakanin riwayoyi, kana son ka yi jam'i tsakaninsu, ka auna tsakanin riwayoyi, zai baka sauƙi, saboda a lokacin duk gashi nan ya zayyana maka su. In misali wannan riwayan wane daga wane ne, to a nan za ka gano ta inda aka samu kuskure, idan akwai kuskure a riwayan. Yace littahaqquqi min al-ilali wa ikhtilafir ruwat. A lokacin za ka gane a ina ne illa ya zo a cikin hadisin, bayan nan kuma a ina ne aka samu saɓani a tsakaninsu su marwaitan. Duka wannan zai taimake ka wajen gano irin waɗannan illoli da irin wannan saɓani da aka samu tsakanin su waɗannan marwaitan. Saboda la'alla za a samu wani marwaici ya rawaito wani lafazin da wani bai kawo ba, amma yayin da ya kawo maka su a haka, za ka danna kan wannan ka ga yadda ya rawaito, wannan ka ga nashi, ka samu wannan shine nashi da ƙari a cikin wannan nashi babu. Malam ya ce wa ghairi dhalika min ad-daqa'iq allati yas'ubu al-wusul ilaiha bil bahth al-yadawi at-taqlidi. Yace da wani wannan daga cikin al'amuran da suke da su wahalar da mutum wajen isa zuwa gare su idan har bincike ya ce zai yi da hannu. Malam ya ce na huɗu, kama anna ba'd hadhihi al-baramij tatihu lil bahithin tashjiru turuq al-hadith. Yace yake cewa kamar yadda wayannan baramij din suna ba da dama mashi wanda suke masu bincike wajen su kawo bishiya na hanyoyin hadisi. Misali za a ga an kawo abin kamar bishiya hakan nan, sai a zayyana shi, a kawo ɗuruk na wannan hadisan, a kawo riwayoyi, sai a kawo rassa a jikin wannan bishiyan. Aka kawo wannan rassan sai a maka bayani, duk yana sauƙaƙewa. Wanda akwai littattafai da aka musu irin wannan, za ga littafi la'alla bayan an gama, akwai wani littafi na sharhi na Alfiya na Ibn Malik, sharhin Ibn Aqil. Akwai na taba'ar Risala da ta yi, wanda yana daga cikin tahqiqin da suka yi shine duk bayan wani maudu'i a littafin, to za su zo su yi kaman bishiya, sai su fitar da rassa, su yi samarin duk abin da yake cikin wannan babin gabaki ɗaya, wanda zai sauƙaƙe ma ɗalibi wajen fahimtar wannan babin. Kamar sun maka talhisinsa, wanda idan da misali jarabawa aka ce za a maka wannan, ya ishe ka kai bita, sai ka ɗauko shi gashi nan hanya an ce kaza, misali fi'ili ya kasu kashi kaza da kaza, sai a kawo shi kashi uku ne, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Fi'ili kaza yufidu kaza, wannan fi'ilin yana ba da fa'ida na kaza da kaza da kaza. To duka irin waɗannan sun yi irin wannan shajara ɗin. To irin wannan littattafan suna da muhimmanci. To shi kuma baramij na hadisi yana fitar maka da irin waɗannan, zai baka irin waɗannan ta yadda zai sauƙaƙe maka su. Wanda yana daga cikin baramij da aka fi amfani da su akan wannan, babu kaman PowerPoint. PowerPoint zai baka dama na irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda ko yau za ka iya research, za ka yi wani seminar ko wani abu, za ka iya amfani da shi wannan PowerPoint, wanda cikin feji ɗaya za ka iya tara duk ma'lumat ɗin da za ka yi magana a kai a feji guda. Iyaka kawai za ka yi rabɗin duk wani abin da ka yi ne da wani feji wanda kai tsaye kana danna kansa zai kai ka wancan feji. To yana taimakawa sosai. To ilimin hadisi shi ma ya samu wannan gatan. Shi yasa yau inda za ka je Kulliyatul Hadith da yake Aljami'atul Islamiyya na Madina, da za ka same shi, kai za ka same shi ya fi wasu faculty da yawa na kwamfuta a ƙasar nan. Wanda in ka je kai za ka ce ma faculty na koyon kwamfuta aka kai ka. In ka kwamfuta kawai a jere ta ko'ina, kuma duk masu aiki. Eh, saboda ƙasar da wani lokaci za ka zo ka tarar da kwamfuta 50 a guri, amma ya ka yi ƙoƙari ka samu guda 10 masu kyau wanda suke yi. Sai ka samu da yawansu wasu kawai hoto ne. To dukkansu kowanne ka danna kansa yana aiki. To wannan yana daga cikin abin da ilimin hadisi ya samu kulawa sosai a wannan zamanin, musamman a irin waɗannan jami'o'i ɗin.
Ta yadda sun ba shi mahimmanci matuƙa. Malam yake cewa wa rasmiha bi sura tuwaffiru kathiran min al-juhdi fi ar-rasmi wal muqarana wal muwazana. Yace da kuma zana maka abin yadda zai zana maka shi da sura wacce take zai ɗauki tsawon lokaci, kan za ka yi zuba aiki sosai wajen zana wannan abin da wajen muƙarana na riwayoyi, ka duba ina ne suka yi daidai, ina ne kuma suka samu saɓani. Yace da kuma muwazana, wato yadda za ka yi muƙabalan wayannan riwayoyin. To malam sai ya ce thaniyan, na biyu, jawanibul qusuri fil baramij al hasubiyya fi sunnati nabawiyya, wato janibin da aka gaza ko kuma inda aka samu gazawa wajen wato wasu gyare-gyare akan irin wayannan baramij ɗin, ta inda ya kasance kuma mutum in yayi itimadi da shi kuma zai halaka ne ko zai yawaita kurakurai. Na farko malam ya ce akwai kathratul aghlat wa tashifat wa saqd fil baramij al hasubiyya bi sura amma. Malam ya ce ana samun kurakurai da yawa da canje-canjen wasu abubuwa da kuma shafe wasu abubuwa a cikin wayannan baramij ɗin. Yace wala'alla dhalika yarji'u ila hirsi kathirin min ash-sharikat al-qa'ima 'alayha ala sur'ati al-injazi wal intaj. Yace la'alla dalilin da yasa hakan ya faru ya samo asali ne ta hanyar su waɗannan kamfani da suke so su fitar da wayannan baramij ɗin sun yi gaggawa wajen fitar da shi, suna son su fitar da abin cikin gaggawa ga al'umma, to gaggawan kuma sai yasa suka yi ta kurakurai da yawa. Yace wa ma yufdi ila dhalika min da'fi dikkati wa kathrati al-akhta. Malam ya ce da kuma abin da daɗi da ƙari ana samun rashin samun tabbaci kan abu da kuma yawan kurakurai, idafatan ila anna kathira min al-amilin fi hadhihi al-baramij laysu min dhawi al-ikhtisasi fi al-ulum ash-shar'iyya. Yace kuma da yawan su wasun wanda aka ɗora su akan wannan baramij ɗin, wasu ba su da alaƙa da ilimin addini, ilimin shari'a, wa illa kawai sun dai iya rubutu a laptop, sun iya zayyana rubutu su fito da shi daidai, amma in aka ce kuma su fayyace abin da yake na daidai da ba daidai ba, to wannan kuma su sai dai in an samu masu khibra a wannan fanni. Na biyu yake cewa inna ayya khata'in fi idkhali kalimati al-bahth min qibal al-bahith aw mudkhil an-nass fi al-barnamij fasayubdi ila adami qudrati ala al-wusuli ila al-ma'lumati al-matluba. Malam ya ce idan aka samu kuskure daga wajen mai bincike, wajen binciken kalma, ta wajen sanya kalman ba daidai ba, malam ya ce hakan zai sa ya gagara samun amsa akan abin da yake nema. Bal wa rubbama daya'uha, ya ce yana iya ma rasa ta gaba ɗaya. Li'anna hadhihi al-hawasib tata'amalu ma'a an-nususi bi suratin aliyatin jamida. Yace su ɗin suna amfani ne da wata irin sura yanda ake fitar da su a daskare suke, ba su motsawa. Taftaqiru ila hissil hadasi wat tafkir, wato yana buƙatan tunani da kuma ƙwarewa sosai wajen iya amfani da su. Domin idan mutum bai yi amfani da shi ba, to zai yi ta shan wahala, ba zai taɓa samun abin da yake nema ba. Kuma wani lokaci ko da za ka ga abin, za ka zo kwafa, to kuma akwai yanda ake kwafan nassi. Yanzu misali akwai nassi da za ka iya kwafowa na hadisi, wanda hadisin la'alla tabi'i ne yake ba da labari, ya ce mun zauna tare da Abdullahi bin Umar misali, yake ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To kaga a nan lokacin da zaka kwafo hadisin ba za ka kwafo iya sunan sahabin ba, za ka kwafo da na tabi'in, saboda ya zama nassin ya ba da cikakken ma'ana mai kyau. To dole akwai yadda za ka kwafo shi da kuma yanayin yadda za ka koro wannan hadisin a cikin duka littafin da za ka yi amfani da shi. Malam yake cewa na uku akwai imkaniyatu daya'ul madda ilmiyya fil baramij al hasubiyya. Yace ka sa ranka cewa wata ran za ka rasa wannan baramij ɗin, wato zai zo ya tafi saboda wani abu da zai iya bijiro masa. Yace bi sababi ta'arrudiha ila al fayrusat wa nahwiha min al a'dal al fanniyya wat talab.
Ya ce virus yana iya shiga ciki, in ya shiga ciki kuma yana daga cikin mafi girman abin da virus yawanci baya bari irin wayannan baramij. Virus yana hawa kan laptop, to ka tabbatar irin wayannan baramij ɗin za su tafi. Yanzu zai kore su, zai cinye su gaba ɗaya. Sai dai kawai ya bar maka folder kawai, ko ka zo ka samu wani shortcut, amma ka rasa asalin shi wannan baramij ɗin. Domin baya iya ɗaukan virusat na virus, yawanci yana shigansa sai ya tafiyar da shi. To shi yasa idan har ka san cewa laptop ɗinka yana da irin wannan virus ɗin, to kar ka kuskura ka ɗora masa kuma kowane irin, ko laptop ɗinka yana da irin wannan baramij ɗin, to kar ka ɗora masa kowane irin antivirus. Domin akwai wanda kana ɗora su, to su ba su barin sagirin wala kabirin, face sun hazzafa shi, komai za su tafiyar maka da shi. Shi yasa abin da ya fi maka sauƙi sai ka bar shi haka babu antivirus ɗin, kawai ka yi ta zama da virusat ɗin zuwa ranar da Allah zai taimake ka ka rabu da shi. Saboda mafiya yawan antivirus da ake amfani da su ba masu kyau ba ne, saboda asalin masu kyau suna da tsada. Yawwa, duk abubuwan laptop asalin wanda suke masu license ɗin yawanci mutane ba su amfani da su. Kama daga kan Word da ake amfani da shi, in asalin mai license ne za ka samu ya kai wajen 30,000, 40,000 ko sama da haka ma. Amma yawanci wanda mutane suke amfani da su ₦300, 400 ake sayar da shi. Ne za ka same su irin haka. To shi yasa in kana neman wanda yake asalin original ɗin, to suna da tsada sosai. Wanda su idan sun zo ba za su goge maka komai ba, za su goge virus ɗin ne, ba za su goge maka duk wani abin da virus ɗin ya ci shi ba, za su ɗauko cutan su tafiyar da shi. Amma in ka ɗauko wayanda suke na free, domin dama ɗan adam ya kasance mutum ne wanda yake masifan son tatabbu na rukhas. To irin wannan bin wannan rukhas ɗin zai sa ka yi asaran abubuwa da yawa. Wai wasu ke cewa man taraka bati siddan ko? Yawa, to an ga bati ba a so a bari. To yake cewa na huɗu akwai da'afu tawthiq al-ilmi fil baramij al-hasubiyya بسبب عدم اعتماد أغلبها من قبل جهات أو مؤسسات علمية معتبرة. Malam ya ce akwai ƙarancin tawthiki na ilimi, wato wayanda za su zo su tabbatar da masail ilmiya, ya ce a cikin wayannan baramij ɗin, saboda su ɗin waɗanda suke jihad da suke yi, kamfani da suke irin waɗannan, yawancinsu wasu ba madogara ne a fannin ilimi ba. Yace wa qadiman kanat an-nusakh al-khattiyya taktasibu qimataha al-ilmiyya min al-qira'at was-sama'at al-muthbata ala qurratiha min qibali ahli al-ilmi al-mukhtassin. Malam ya ce a zamanin da a can baya, takaddu in ka same su zaka samu an rubuta su ne tare da ta hanyar ji, wato sun ji daga wajen malamai, sun karanta a gaban malamai, kenan ana da madogara mai ƙarfi akan su waɗannan. Amma su kuma waɗannan da suke cikin hasub ɗin, a gaban wa aka karanta, a gaban waye aka ji? To shi yasa kai dai ka gani an dai rubuta. To shi yasa duk wanda yake da khibra sosai zai yi ta haɗuwa da abubuwa da yawa wanda suke na kurakurai a ciki, sai ya yi ƙoƙarin ya gyara. Wani lokaci harufa za ka gani an yi kuskure wajen rubuta harafi. Malam yake cewa su wa'inda suke ake rubuta su a baya na littattafai, an yi itimadi da sama'at da ƙira'at, wanda kuma duk ana karanta waɗannan ne a gaban malamai. In akwai wani kuskure za su yi gyara. Shi yasa ko wanda suka yi karatun allo a baya, wanda na yau kan ya koma shiririta ne kawai, amma a baya akwai wanda suka yi makarantun allo, za a ga mutum ya yi rubutu, zai zo ya zauna gaban malami zai karanta, in akwai wasu kurakurai malamin ya yi ta masa gyara. To waɗannan a shekaru da yawa na baya an yi haka. To malam yake cewa na biyar akwai daya'u kathirin min huquqil mu'allifin wa tabi'in wa mulkiyatihim al-fikriyya بسبب كثرة السطو على أعمالهم من خلال برامج الحاسوبية.
Malam ya ce ana samun tafiya da yawa na haƙoƙin su waɗanda suka wallafa littafin da wanda suka buga littafin, da abubuwan da ya shafi abubuwa da suka zuba na tunani da suka yi akan littafin. Malam ya ce saboda samun wato kurakurai da ake yi akan ayyukan da ake wajen fitar da irin wayannan baramij, irin kurakurai da ake yi, to sai ya zama malami ya rubuta littafinsa da kyau, bai da matsalan komai, amma in an zo an ɗora shi akan laptop ko wani wannan, sai ya zama an yi kuskure a wajen. To wanda yake bai fahimta ba sai ya ringa danganta kuskuren zuwa ga malamin, ya ce malami kaza ya yi kuskure a waje kaza, bayan kuma bai yi ba. Wanda inda za ka je ka ɗauko asalin littafinsa da aka rubuta, sai ka samu akwai saɓani da abin da ke cikin littafin da wanda yake cikin kwamfutan. Kenan akwai nau'i na khiyana. Shi yasa dole wani za ka duba can ka duba nan, saboda guje ma danganta kuskure zuwa ga wani malami, ka ce ya yi kuskure bayan kuma bai yi ba. Shi yasa malami yake cewa lidhalika wa bi ragami fawaid al baramij al hasubiyya fi khidmati sunnati nabawiyya bi khassatan, ya ce saboda haka tare da irin fa'idodi na su waɗannan baramij ɗin na laptop da aka yi wajen hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa khidmatil ulumi al shar'iyya bi amma, da kuma ilimi na hidima ma sauran ilimin na shari'a a dunkule, duk da abin ya fi yawa a fanni na ilimin hadisi. Yace wallati la yumkinu inkaruha, wanda babu wanda zai yi inkarin wannan, illa annahu min ghairi al-mumkin al-wathuq biha, sai dai ba zai yi ka dogara da shi ga baki ɗaya ba, aw al-i'timadu alaiha ala al-aqal fil waqt al-hali ma lam tatlaf hadhihi al-akhta was-salbiyat. Malam yake cewa ko kuma ka dogara da su ga baki ɗaya, ka yadda da su a wannan lokacin. Yace matukan irin wa'annan salbiyatin suna nan, wato wa'annan kurakurai da ake samu suna nan. Wa tabaqal kutubul waraqiyya al muhaqqaqa, ya ce bayan ga littattafai kuma na takarda suna nan an haƙƙaƙa su, wal manshura ala ahadi aidi al ilmi al muqtasina hiya al maladul amin. Yace littattafai da aka yada su na malamai wanda suka fahimci, wanda suka zama mukhtassin, wato suka zama keɓantattu ne a wannan fanni ɗin, sun ƙware sosai. Yace su ne wanda ya kamata ka amintu da irin wayannan littafan, alladhi la yumkinu al-istighna'u anhu bi kulli hal, wanda ba za ka wadata daga irin wayannan littafan ba a kowane hali. Kenan in za ka yi amfani da shi, sai ka ɗauko littafi tare da wancan, shi wannan za ka yi isti'ana da shi wajen gano inda abin da kake nema a littafi, saboda ya sauƙaƙe maka bincike. To sai malam yake cewa thalithan dawabitu ta'amul ma'al baramij al-hasubiyya fi sunnati nabawiyya, hanyar da ya kamata ɗalibi ya yi ta'amuli da su wayannan baramij ɗin na kwamfuta da ake yi wajen hadisai. Na farko ya ce akwai alhirsu ala ma'rifati masdari hadhihi al-baramij. Na farko yana da kyau ka san daga ina wayannan baramij ɗin suka zo. Yanzu aka zo aka sanar da kai aka ce wannan baramij ɗin daga ƙasan Iran ya zo, ‘yan Shi'a. To kaga wannan ba baramij ne da za ka yi itimadi da shi ba, kwata-kwata ma bai halatta ɗalibin ilimi ko malami ya yi amfani da wayannan baramij ɗin ba. Saboda dole zai yi ta gamuwa da abubuwa da yawa da aka shigar wanda yake ba daidai ba, da abubuwan da kuma aka fitar da su na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa mada thiqa bi sharikati muntaja laha wal qa'imina alaiha. Dole ka san su wata kamfani ne ta yi wannan project ɗin na fitar da wayannan baramij ɗin, da kuma wayanda suka tsayu a ciki, shin ‘yan bid'a ne ko Ahlus sunna ne? Domin suka zama maƙiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to sun samu dama na shigar da abin da za su shigar da shi na kawar da wannan sunna ɗin. Na biyu yake cewa as-su'alu da'im an afdali hadhihi al-baramij. Yana da kyau ka ringa tambayan malamai duk lokacin da za ka yi amfani da wannan baramij ɗin, ka ringa tambayan malamai wanne ne yafi kyau a ciki. Shi ma haka in maktaba shamila ne, za ka samu waɗanda suka yi ta suna nan mabambanta, na wanne ne yafi kyau. Akwai wanda za ka samu, za ka ga shi yasa za ka ga gigan ya bambanta. Wani za a gan shi akwai wanda giga ya kai wajen 100 giga.
Duk da irin wannan za ka samu an haɗa shi da kutub musawwara, wato wanda shi kuma fa'idansa shine duk littafin da ka buɗe a Maktaba Shamila akwai inda za ka danna ya kai ka zuwa kan ga littafin asali wanda za ka gan shi PDF ɗinsa. Shi yasa nauyinsa ya yi yawa sosai. Akwai kuma wanda bai da wannan. Akwai kuma wanda yana maka yana upgrading, yanda duk lokacin da ka connecting laptop ɗinka da internet, to duk wasu littattafai da suke aka samu sabbi aka ɗora, zai yi uploading ɗinsu, zai ɗaɗɗora maka su, sai ta ƙara maka wasu littattafai. To shi yasa malam ya ce yana da kyau ka ringa tambayan malamai akan irin wa'innan baramij ɗin in za ka yi amfani da su, saboda su baka shawari akan wanne ne daga ciki ya kamata ka yi istifada da shi. Malam ya ce wa taqdimi ma wuthiqa minha min qibali jihat ilmiya mu'tabara, da kuma ka gabatar da wanda ya fi aka fi yadda da shi, wanda ya fi kyau, kuma wanda daga jiha ilmiya wacce take ake itibari da ita, aka yadda da ita. Na uku ya ce akwai idraku anna hadhihi al-baramij fi bidayati tariqatiha wa fiha kathirun min al-khalali والضعف، وبالتالي فهي لا تغني عن الأصول الورقية. Malam ya ce na farko yana da kyau kasancewa wayannan baramij ɗin akwai kurakurai da yawa da zaka iya samu a ciki, kenan ba za ka dogara da su ka watsar da usul ba na takaddu. Fa yanbaghi ta'akkudu duman min sihhati al-ihala wa salamati an-nass birrujuli ila al-asli al-matbu'i aw an-nusakh al-khattiyya. Malam ya ce kenan yana da kyau kowane lokaci ka ringa confirming na duk wani magana kafin ka mayar da magana zuwa ga wanda aka danganta ta zuwa gare shi, kuma ka tabbatar da cewa wannan nassin ingantacce ne zuwa ga wannan littafi da aka ce an fitar da nassin daga wannan littafin, sawa'an littafin an buga shi ko kuwa yana nan har yanzu a rubutun hannu. Na huɗu ya ce adamul i'timad ala hadhihi al-baramij fi nafi ayi ma'luma takhussu sunnan nabawiyya. Yace kar ka dogara da wannan baramij din wajen mayar da wani ilimi da ya shafi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ba'da ta'akkud minha birruju' ila al-usul al-waraqiyya, bayan sai ka dawo kan littattafai. Idan ka duba abin da littafi ya ce shikenan, amma kar ka yi itimadi da wannan ka ce duk wani abin da aka faɗa a ciki kawai daidai ne. Yace wa dhalika lisababi alladhi sabaqa sharhu, ya ce saboda dalilan da ya faɗa a baya, min anna baramij al-hasub tata'amalu ma'a an-nafsi ta'amulan aliyan jamidan. Yace abu ne wanda yake in an rubuta shi ya rubutu kenan. Fa ayyu khata'in fi idkhal an-nass walau bi harfin wahid kad yufdi ila daya'i al-ma'luma. Malam ya ce kamar yadda ya faɗa a baya, harafi ɗaya aka bari baka rubuta ba zai iya nuna maka cewa wannan abun babu, wa bittali mutum ya ce wannan hadisin da kake cewa akwai to babu shi, bayan kuma me da Allah akwai shi, rauni ne aka samu daga wajen mai shi binciken bai iya bincike ba. Yace wa adami imkaniyatil uthur alaiha aw al-ifadatu minha, da kuma zai baka wahala wajen gano inda yake ko kuma ka fa'idanta da shi. Na biyar ya ce luzumul hadari min al-baramij ad-da'ifa aw al-majhulati al-masdar aw allati takthuru fiha al-aghlat wal akhta. Yace wajibi ne mutum ya gargadu daga baramij da suke masu raunin gaske, ko wayanda suke ba a san daga ina suka zo ba, ko kuma wayanda kurakurai suka yi yawa a cikinsu, to ka nisanci irin wayannan. Sai na shida ya ce akwai adamul i'timadil kulli ala hadhihi al-baramij fi ta'lif al-kutub. Yace kar mutum ya dogara ga baki ɗaya akan wayannan baramij ɗin wajen wallafa littattafai. Idan da ka wallafa littafi za ka iya dogaro da su, za ka yi istifada da su, amma tare da kuma duba littattafan, asalin littattafai. Wa idadil buhuth, da kuma in kana son ka yi wasu buhuth ilmiya, saboda za ka fi samun nutsuwa a duk lokacin da aka ce ka yi amfani da littafi. Domin irin haka ya taɓa faruwa da ni wani lokaci, Akwai hadisai da aka ba mu kowa a makaranta, aka ce ya je yi bincike a kai, ya zo kuma ya gabatar a aji, ya faɗi aujo na illolin wannan hadisin da kuma inda aka samu saɓani. Lokacin da yake akwai ƙarancin lokaci, itimadi na ga baki ɗaya akan Maktaba Shamila ce, ban duba littafi ko ɗaya ba. Lokacin na zo ina ilƙa'i, sai na yi magana akan wani littafin Imamu Suyuti, cewa ya ce kaza da kaza a mujalladi na kaza. Sai malamin, dama karatun a cikin labiri ake yi, malamin ya aiki wani ya ce je ka ɗauko mana mujalladi kaza a can. Aka ɗauko, sai Allah kuma ya sa abin haka yake daidai. Amma lokacin da ya tafi ɗauko wannan, ina ta tunani, sai Allah ya sa da ya ɗauko aka zo aka buɗe, sai kuwa abin yanda yake a nan haka yake, kuma a wannan mujalladi ɗin haka, da safha ɗin da juzu'in duka ba a samu bambanci ba. To saboda haka ba za ka taɓa samun nutsuwa ba in baka bibiyi asalin littafi na takardan ba. Amma yayin da ka bibiye shi, baka da wani fargaba a kai, ka san daga inda kai naƙalin abinka, bayan nan ka san da wani matsaba'anta ka yi amfani. Saboda da Allah ka rubuta kai Darul Risala ka yi amfani da shi, sai aka je aka duba Darul Risalan aka ga kuma ba haka ba, bayan ka rubuta cewa Mu'assasatul Risala. To la'alla kuma ba ita bace, la'alla ka yi amfani da ko Daru Ibn Jauzi ko wasu dai da suka ɗiba'a na wannan littafi. To shine malam yake cewa lakin la basa min al-ifadati minha fil wusul as-sari lil ma'luma. Yace babu laifi dai ka nemi ka amfana da shi wajen isa zuwa ga abin da kake buƙata na ilimi. Yace thumma muraja'atuha ba'da dhalika fi masadiriha al-asliya. Daga baya kuma sai ka bibi asalin inda aka fitar da shi a littafi na takarda. Malam ya ce wa akhiran Allah tabgha hadhihi al-baramij ala al-kitab al-waraq. Malam ya ce kar ka bari wayannan baramij din su zo su zama sun yi dominating na su littattafai na takarda ga baki ɗaya, su zama sun mamaye su, sai ya zama ma an shiga zamanin da ba a ma buƙatar littafi. Kaga wani ya zo yana alfahari na hannu fi zamanin kwamfuta, mu muna zamanin kwamfuta, kana ƙasan da wutan ma ya gagare ku samu, kuma ka ce kai kana zamanin kwamfuta. To saboda haka irin wannan yana da kyau kar mutum ya bari, saboda wato wani lokaci akwai wani nau'i na wato makirci da mutane ba su fahimta, wanda Yahudawa suna shigowa da shi, wanda kai za ka ga tabbas abu ne mai sauƙi, amma kuma me abu ne mai sauƙi kuma wajen ɓata wasu akhlaq misali ko wasu adab. Yanzu irin wannan ya sa wasu sun raunata littattafai, sun walaƙanta littattafai. Wani ma ya ɗauki littafi, kuɗi ya sayi littafi, yana ganin abu asara ne, yana ga to ina da abu a nan, me zan je kuma in sayo? Wanda Jami'atul Islamiyya har kuɗin sayan littafi tana bayarwa, za ta baka kuɗin da za ka sayi littafi, wanda kuɗin baya gaza 400,000 naira. Amma da yawa wani baya iya ma sayan littafi, sai dai duka daga badalul kutub sai ya zama badalul jaibi, ya zama kuɗin aljihu. Da yawa wasu ba su iya saya, illa man rahimallah. Duk kuma irin wannan wahayin shaiɗan ne. Wani ya ce a littafai sun yi tsada, a menene? Ɗalibin ilimin baka da littafi, to me makamin da kake da shi? Kuma ba za ka yi ta dogara da hasub, wani hasub, wani mai hasub ɗin da ma da yawa ma ba a iya bincike a kai ba. To saboda haka Bala yake cewa kar mutum ya bari waɗannan baramij na kwamfuta su zo su zama sun mamaye duk wasu littattafai, ya zama ma ba ruwansa da littafi. Mala ya ce wa Allah ya ƙilla ihtimamul bahith bil usul, kar ya zama mai bincike ya zama ya raunata babi na usul na littattafai ɗin nan, ya zama su ne usul, shi wannan kawai zai isti'ana da shi ne. Fa hiya al abqa wal awthaq, ita ce wanda yafi kamata mutum ya fi yadda da ita, tafi wanzuwa a wajensa. Yace khasatan ma'al waqi al hali li hadhihi al baramij al hasubiyya. Yace mala ya ce musamman ma irin halin da muke ciki yanzu da wayannan laptop da muke rayuwa da su, wanda an gagara sama musu aminci, cikin ƙanƙanin lokaci sai ya ɗauke ya barka kuma.
A ce window ne bai da kyau, ya ɓaci, ko za a yi updating window, daga updating ya haɗa sauran komai ya tafi, ko kuma virus ya zo ya shiga ya wargaza maka abubuwa, ko kuma la'alla ka ɗora hasub ɗin akan ko irin wayannan baramij ɗin akan hasub ɗin da ba zai iya ɗaukan baramij ɗin ba, dan akwai su. Ne yanzu akwai wani laptop ɗin da in ka ɗauko, in ka ɗora masa wayannan baramij ɗin, ba zai ɗauka ba. Duk yanda ka yi da shi ba zai baka ba. Wani ko da ka canja yaren ka mai da shi yaren Larabci, ba zai baka ba. Wani kuma zai baka shi, amma kuma ba dole ya baka irin font size ko font style da aka yi amfani da shi na rubutun da aka yi a kan shi Maktaba Shamilan ba. Saboda mafiya yawan rubutu na Larabci da ake na buhuth ilmiya, yawanci suna amfani da traditional ne. Yawanci da traditional suke amfani. Font size kuma yawanci 20 ne, baya wuce 20. Yawanci abin da ake amfani da su kenan. To mafiya yawan hasub laptop yau inda za ka ɗauke su ka je ka shiga kan Word ka duba shi traditional, yana da wahala ka samu, yawanci babu. In ba ka yi uploading ɗinsa ka ɗora ba, yana da wahalan samu. Sai ka yi ta bincike ka neme su ka rasa. Duk laptop da nake da shi, duk lokacin da aka canja window ko wani abu, sai na je na ƙara nemo traditional kafin ya yi aiki. Kowane lokaci yana nemo wannan traditional ɗin, saboda shi ne asalin wanda aka ɗora wayannan rubutun a kai. In kuma baka nemo ba, in ko da ya buɗe maka, to ba zai buɗe maka da wannan font style ɗin ba, zai kawo maka wani ne daban. Wanda dole sai dai in ka ɗauko shi ka ajiye shi akan Word, ka ƙara canja masa salo zuwa ga wannan size da kake so da sauransu. Allah ya taimake mu. Wannan malam yake cewa tammal kitabu bihamdillah, wannan littafi ya cika, wato wannan shine kusan karatu zai zama na ƙarshe a wannan littafi. Wannan shine mabhath da malam ya kawo na ƙarshe a wannan littafi, al-madkhal fi tarihi sunna. Wannan kamar mashiga ne dama, kamar mabuɗi ne wajen shiga abin da ya shafi ilmuka na tarihin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wannan ɗalibin ilimi ya kamata abubuwan da malam ya zayyano a ciki, to su ne wayannan za ka bi su su zama maka mabuɗi wanda za ka shiga cikin wannan sunna ɗin, wayannan kutub ɗin. Ya ambaci littattafai da aka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nahiya na bincike akan ingancin hadisi ko rashin ingancinsa, hadisai wayanda suke na kudusi, hadisai wanda suka shahara a bakin mutane amma wasu ba su inganta ba da sauransu. Irin wayannan bayanai da yayi, wannan yana da kyau ɗalibin ilimi ya yi iya ƙoƙarinsa wajen bincike akan irin waɗannan ilimuka ɗin, domin ta nan ne ɗalibin ilimi yake samun malaka ilmiya, wanda a koyaushe muna ƙara jaddada wannan bayani. Wannan zamani da muke ciki zamani ne wanda karatu na littattafai ya yi ƙaranci, zamani ne wanda mutane sun dogara da wa'azi, ko ina wa'azi, wa'azi, wa'azi. Ina za a je da wa'azi? Kullum a yi ta tara mutane. Wanda wa'azin nan, wa'azi abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma mu sani cewa wa'azi fa baya taɓa haifar da malami. A ce wai kawai kullum mutane kawai tara su kake ka ringa musu wa'azi, da haka kawai suka zama malamai. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole in ba littafi ka ɗauka ka karanta musu, ka fassara musu daga farko har ƙarshe, su ma yau in mutum aka zo aka ce masa wane littafai nawa ka karanta, zai ce na karanta littafi kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan zai ba shi meye? Malaka ilmiya, sai ya zama malami, shi ma ya iya koyar da wani. Amma kullum ya kasance wa'azi, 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 wa'azi kawai, to ta ina za ka samar da malaman? Babu. Sai dai kawai in misali kai ka tafi, shikenan sauran mabiyan kuma su ma sun zama 'yan wa'azi. Sai dai su yi wa'azi, wa'azi kuma in ka shiga kasuwa ma za a maka shi. Za a ce maka ji tsoron Allah, ya jawo ma ayan Qur'ani, a jawo maka hadisai. To saboda haka dole mu dawo kan littafi, mu karanta littafai, saboda ba don kuma saboda hidima ma ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan karatu wanda in ba zan manta ba, mun fara shi a ko Watan, ina manta watan da muka fara, ko a Nuwamba ne ko Disamba 2022. Disamba 2022 muka fara, 1443 kenan muka fara shi Disamba, wanda yau ana February ko 17 February 2025 kenan, kusan ya fi shekara 2, ya kusan shekara 2 da wata 1 haka ko wata 2. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka karanta a ciki Allah ya amfanar da mu da shi, da abubuwa da muka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana. Kuma kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu batun wannan baramish ɗin, kamar yadda muka da wanda ya fi shahara a ciki Maktaba Shamila ce. Insha Allah za mu yi darasi a kai, amma sai bayan sallah insha Allahu za mu yi darasi a kan ita Almaktabatu Shamila, saboda muna iya farawa a kai ya zama lokaci bai ba mu dama ba, saboda yanzu ko da za mu yi karatu bai fi karatu ɗaya ne ya rage ba sai azumi. To amma saboda haka lura da wannan, kusan karatun za mu rufe shi sai bayan sallah insha Allah za mu yi magana akan ita Almaktabatu Shamila. Lura da wannan kuma za mu yi karatu na hadisi na Sahih Muslim insha Allah ranar Alhamis. Amma bayan shi za mu dakata daga dukkan karatuttukan sai bayan sallah insha Allah za mu ci gaba da karatu na shi a shari'a na Al'ajurri da kuma ita wannan akan wannan littafi na ko baramis na Almaktabatu Shamila. Insha Allah bayan sallah za mu ci gaba da bayani a kai. Shi kuma Sai Muslim dama ba namu ba ne, yawa da ba na Dakta ne. To shi kuma zuwa lokacin dai muna fatan insha Allahu malam ya dawo gangariya garau. Insha Allah malam a lokacin insha Allah zai ci gaba da karantarwa, wanda muna ƙara addu'a da fata na alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma sa duk abubuwan da suka same shi na jinya ya zama kafara gare shi. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh, wato al'umman nan har ga Allah duk lokacin da ka duba irin halin da muke ciki a yau, idan ka yi lissafin goben al'umman sai ga wato har yanzu ba a kama hanyar gyara ba. Sai ka ce misali yanzu a yau, sai ka ce waye misali kake ganin za su zama sun maye gurbin kaza. Misali, wanda a kowane rana yau da gobe al'amura kullum ƙara taɓarɓarewa suke ta kowane ɓangare. Kullum kana ƙoƙarin dawo da mutane kan hanya, ana ƙara ƙoƙarin ɓallewa kuma. Wanda duk abin da ya janyo wannan kuma shine abin duniya. Yau mutane sun waye gari hatta abin da ya shafi addini, in ba wai duniya za ka saka a gurin ba, to shi ma mutane ba za su zo ba. Yau da a ce masallacin nan alhamdulillah a ce eh muna karatu, kuma bayan karatun za a raba wani abin duniya. Masallacin nan he ka rasa ba masakatsin ko ina mutane ne. Saboda meye? Mutane sun zama ɗullabud duniya. Shi yasa wani lokaci wasu sai suka haɗa da'awan da wannan. Za su ba su ilimin kuma su ba su wani abu daga cikin abin duniya ɗin. To wasun kuma da irin haka ya shiga ciki sai ya kasance wanin kawai abin duniyan yake nema. Shi malamin zai abinsa don Allah, domin ya yi da a kira mutane zuwa ga samu dai a yi istifada da irin wannan. To wani sai ya ɗauki wannan hanyar kuma shi kuma hanya ne wanda yake kawai na neman abin duniya. Yanzu misali Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah, wanda yana daga cikin malamai da suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi shuruh na kutubus sitta gabaki ɗaya a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance a majalisinsa duk shekara duk wani ɗalibin da yake zuwa majalisinsa yana ba shi zakka, wanda zakkan nan wani lokaci yana kaiwa har kusan 300,000 400,000 a kuɗin Najeriya. Kowane ɗalibi zai ba shi wannan duk shekara.
Wanda ba na manta wani lokaci aka zo ake faɗa masa yawan ɗalibai da yake baya gani. Ake faɗa masa yawan ɗaliban da suke zuwa gurin, aka ce sun kai 500 a list. Shi ne sai yake cewa yanzu a gabana ɗin nan akwai ɗaliban da sun kai mutum 500. Yake mamaki. Saboda a ciki akwai waɗanda suke za ka samu ba sa zuwa. Sai da Allah lokacin da ya ji za a yi wani abun duniya, to lokacin za a gan shi. Kuma duk lokacin da za su karantar da wani littafi sai sun raba littafin nan mu kowa ya samu, ko mutanen nan sun fi 1000, sai kowa an ba shi littafi. Ba nan kuma saboda faragaba na su ga cewa ɗaliban sun zo. Amma wani zai karɓi littafin ya je ya ajiye, ba zai amfani da shi ba, ba zai zo ba, ko da zai zo ɗin ma ba zai ɗauko littafin ba. Saboda manufansa ba littafin ba ne, abin duniya. To saboda haka har ga Allah mustaqbal na al'umma akwai rauni sosai. Shi yasa dole mutane mu ji tsoron Allah. Wannan abubuwan da muke yi addini ne, kuma shine asalin manufan halittanka. Ba halicce ka ka zo duniya don ka ci abinci ko don ka hau wani mota ko ka riƙe wani waya ko me ba. Wayannan abubuwa ne wanda suke na halal, mubahat, da kuma wasu abubuwan da suke daruriyat na rayuwa. Amma kuma larura na abin da ya shafi sanin addininka shine kan gaba, ya fi komai, saboda shine asalin manufan halittanka. To in ka duba gaskiya mustaqbal namu abin ba daɗi. In ka ce yanzu misali ko da ɓangaren ilimin duniyan ne ma, wanda shekarun baya yana da wahala ka ga wai yaro wai zai gama makaranta yana satan amsa ko wani abubuwa irin wayannan abubuwan ba a kama mutane da shi, yana da ƙaranci sosai. Amma yau abun ya zama ruwan dare. Yaro baya sentan da ba a bari ma a yi wani sai ya ce shi ba zai je sentan ba. Yaran gaba ɗaya an yi wiping memorin su cewa ma ba za su taɓa iya cin jarabawa ba ma, kawai sai sun kwafa. To yaro ya gama karatu da satan amsa, ya je jami'an, me zai koya a can? Asalin usul ɗin ba kyau. To haka zai gama. Shi yasa ya ka zo yau wanda ya gama makaranta da satan amsa, wai shi zai zo ya tsaya a kanka ya ma tiyata, yana feɗe ka, wanda bai iya cin jarabawa ba. Saboda duk jarabawa da zan yi satan amsa na ci, to ba zan ɗauki wannan takardar ina alfahari da shi ba, saboda ba nawa ba ne, ba ilimi na ba ne, satan amsa ne. Me kamata na yi alfahari? Yanzu mutum takarda ya fito ka yi sata amsa, wato kana farin cikin kai ka ƙware, domin ƙware farin ciki ne na ƙwarewa wajen iya sata amsa. Shi ne kawai ka iya rubu, ka iya kwafa, shi ne sai ka ci, sai kana farin ciki da cin jarabawa don ka iya kwafa. To saboda haka har ga Allah wannan yana daga cikin ƙalubale da muke ciki na wannan al'umma. Dole ta ɓangaren da ya shafi addini da duniya, duk waɗannan ilimummukan yaran da za su zo nan gaba dole a tarbiyyantar da su akan neman ilimin da gaske, ba wai su ringa ha'intan kansu ba. Kamar yadda mutum ha'intan kansa yake yi, ya mai da kansa ya sani kuma bayan bai sani ba. Wannan an ya ha'inci kansa kuma an ha'ince shi. Allah ya taimake mu. Kusan subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.